Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yanda RSF, dakarun agajin gaggawa, 'yan tawayen Sudan suka bi turbar Isra'ila wajen kashe fararen hula tare da kafa hujja wacce ba ta kai yanar gizo-gizo kwari ba cewa suna so su ainihin tseratar da fararen hula daga yankin da suke cewa na soji ne. Ma'ana wani yanki ne da suke ganin cewa sojoji ne a gun za su kai masa hari. Kamar da Isra'ila take wa Hamas, sai ta je Gaza ta je ta yi kisan kiyashi ta kashe mutane ta ce ta gano akwai Hamas a wajen. Abin takaici. Kwanaki 5 da suka gabata, Al Jazeera ta zargi RSF da bin turba irin ta Isra'ila, cewa suna yin irin abin da Isra'ila take na kisan kiyashi, sai suka kafa hujja da cewa ba fararen hula suke yaƙa ba, suna yaƙar sojoji ne. Ma'ana mayaƙan Sudan sun ɓuya, ko mace sojojin Sudan sun ɓuya a cikin fararen hula, ko kuma gurin da suka yi hari yanki ne na soji. Wani abu da ya ɗauki hankalina, wannan bincike na Al Jazeera ta sake shi ne a rana ɗaya da wato ranar da Jerusalem Post kwanaki 5 da suka wuce a Jerusalem Post ta wallafa zargi akan shugaban ƙasar Sudan cewa mutumin Iran ne, inda ta ce tilas ne Isra'ila ta kawar da shi, ta kira shi da suna gatekeeper, mai tsaron gate na Isra'ila. Mun riga mun yi bayani a cikin shirin da ya gabata dalilin da yasa suka kira shi da suna gatekeeper na Iran, saboda ya ba Iran dama ta amfani da Port Sudan, tashar jiragen ruwan Sudan wacce Isra'ila ke zargin tana ake kaiwa Husi makamai, ake kaiwa Hamas da Hezbollah makamai. Duka wannan bayani ya gabata. Shi yasa wato ita Jerusalem Post ɗin ta wallafa cewa "Why Israel must take down Iran's man in Khartoum." Menene yasa tilas ne sai Isra'ila ta kawar da, ta yi taking down, wato ta kawar da wato mutumin Iran a Khartoum, inda muka ce mutumin Iran shine wato shugaban ƙasar Sudan, kamar da bayanin sa ya nuna a ciki, kuma dama akan shi suke magana. A shirin da ya gabata mun kuskure wajen fasara take down da kamawa, wannan kuma tuntuɓan harshe ne, kawai ji ne kalmar ta zo baki na, ba ita ne niyyar furta ba, ina so in ce kawarwa ne. Don haka sun yi magana kan cewa me yasa Isra'ila tilas ne ta kawar da wato shugaban ƙasar Sudan Abdul Fattah al-Burhan, tare da yin bayanin da ya biyo baya. Duka bayanai sun riga sun gabata. To kamar ka ce Al Jazeera ta nufaci wa Jerusalem Post ne a ranar ita ma ta wannan ta'alifi, inda ta wallafa cewa ga yanayin da su RSF suka mayar da salon yaƙin su ya koma irin na Isra'ila. Yanda Isra'ila ke kisan kiyashi ta fake da cewa ta yi ne saboda yankin sojoji ne ko sojoji sun ɓuya ne a cikin fararen hula, haka su ma 'yan tawayen Sudan waɗanda ake ganin Iran a Isra'ila, kuma bayanan wato ita Jerusalem Post yake tabbatar da cewa Isra'ila tana bayan taimaka musu da ba su makamai da ma ƙasashen Turai, musamman Faransa da ainihin Amurka. Wannan duka mun riga mun yi takaitaccen bayani a kai a baya. Bari mu karanto muku a taƙaice tarjamar abin da muka rairayo daga wato binciken Al Jazeera. Al Jazeera ta wallafa cewa RSF na ɗaukar irin salo ɗaya da Isra'ila wajen yin kisan kiyashi a Sudan. Shekaru da dama Isra'ila na amfani da kalmomin kare haƙƙin ɗan adam tana kashe fararen hula, yanzu kuma ga RSF ita ma tana aikata hakan. A ranar 11 ga watan Afrilu, RSF sun kai hari a kan sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur, inda suka ƙona manya-manyan wato hemomi ko mu ce tantuna na 'yan gudun hijira. Haka zalika sun ƙona shaguna da gidaje masu yawan gaske, sannan suka haɗa da yin kisan kiyashi ta hanyar buɗewa fararen hula da yawa wuta, wanda suka haɗa da mata da ƙananan yara waɗanda suke ƙoƙarin tserewa. Duka wannan bayani da Al Jazeera take fasalo ne na Isra'ila. Ko za mu iya tunawa a sansanin Jenin yadda Isra'ila ta kai hari ta ƙona tantuna na 'yan gudun hijira, kuma ƙarshe wanda suka gudu ma ta bisu tana kashewa. A cewar Al Jazeera, akalla mutane 500 ne RSF sai kashe a wannan hari, kamar yadda ta ce wato hukumar sa ido ta duniya ta faɗa. Dubunnan ɗaruruwa sun yi gudun hijira sakamakon waɗannan hare-hare na RSF, yayin da hankalin duniya ya tashi aka yi ta magana a kai, sai 'yan tawayen RSF suka ce dalilin da yasa suka kai hari a yanki ne na sojojin Sudan, don haka sun kai hari ne domin yaƙar sojoji, don haka suna son kubatar da fararen hula ne, shi yasa suka ba su umarni da su tashi daga yankin, kuma sun riga sun yi gargaɗi. Bayan nan suka ci gaba da yin kisan kiyashin su. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawan Isra'ila.
Zamzam yanki ne na sojojin Sudan, da haka ya kamata mu tashi farar hula daga yankin domin kuɓutar da su. Haka su dakarun ta'addanci 'yan tawayen Sudan suka riƙa faɗi a wannan lokaci. An nuna hoton taswirar yadda gurin ya koma toka bayan hare-haren da 'yan tawaye suka yi a gurin, wanda duka gurin da ka gani waje ne da mutane suka rayu a gurin. Duk abin da kake iya hange ba wuce tsakanin kufan gurinsu da aka ƙona ko kuma kayayyakin amfaninsu ko ma burbushi na gawayi da tokar mutanen da aka halaka a wannan waje. To fa irin wannan ta'addanci da 'yan tawaye suka aikata a Sudan shine irin abin da Isra'ila take aikatawa a Gaza. Mun muku update a group yanda Isra'ila ta kai hari kan wata makaranta a Rafah, ta tarwatsa wannan makaranta, inda muka saka muku hotuna waɗanda suke nuna yanda wannan hari ya wakana. Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa sabon hari ne wanda Isra'ila ta kai, kuma tun gabanin haka Isra'ilan ta shahara wajen kai hari kan asibitoci, makarantu, duka duk da sunan cewa akwai Hamas a ciki ko kuwa a yanki ne na mayaƙan Hamas, da haka suna so su kwashe mutane daga wajen, su tsaftace wajen daga wato su 'yan ta'adda kamar da suke ikirari. To irin wannan abin daidai da daidai shine abin da 'yan tawayen Sudan suke aikata, wanda haka yake fassara abubuwa da yawan gaske. Daga cikinsu shine 'yan tawayen Sudan suna karɓo horo ne daga wajen Isra'ila kai tsaye ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Haka zalika Turawan yamma su ke ba su umarni irin yadda su suke ba wa Isra'ila umarni. Haka zalika dukkan mai hankali cikin sauƙi zai iya gano dalilin da yasa Al Jazeera ta wallafa wannan bincike a rana ɗaya da wato abin da Jerusalem ta wallafa game da shugaban ƙasar Sudan cewa yaron Iran ne ko aboki ne ko afuwan Sudan ƙawayen Hamas ne. Wannan martani ne a fili zuwa ga ita wato Jerusalem Post, wanda ma'anarsa shine yaƙin yanar gizo ko mu ce yaƙin 'yan jaridu, yaƙi ta hanyar amfani da kafafen yaɗa labarai ko jaridu. A wanda ya sa na ambaci haka shine Isra'ila ta zargi Sudan da marawa ta'addanci baya, tare da cewa ga 'yan ta'adda nan an ƙirƙire su a cikin Sudan, suna kashe mata, suna kashe yara. Duk zub da jinanan da kaga ana yi a cikin Sudan, mafi yawa sojojin tawaye su suka fi, ba sojojin gwamnati ba. Sojojin gwamnati suna taka tsantsan wajen kiyaye fararen hula. Duk inda kaji an je an banka wani gari wuta, duk wanda yake biye da mu a labaran yaƙin Sudan ya san da wannan. Yanda suka kai hari garuruwa da yawa, suka kashe mutane da dama, suke abin da suka ga dama. Duk inda suka je suka haddasa ta'addanci, sai su yanke sabis ɗin yanar gizo, su yanke katse wutar lantarki, su jefa dubunnan mutane a cikin yunwa da ƙishirwa. Wani gurin ma kuma su buɗewa mutane wuta, su sabbaba musu gudun hijira, sun kashe mata, sun kashe yara. An zarge su ma da yi wa mata fyaɗe, duk da yake sun fito suna masantawa. To amma rahotannin da fararen hula suke ruwaitowa suke tabbatar da haka. To kaga waɗanda suke wannan su yafi cancantar Isra'ila inda gaske take ta zarga, su yafi cancantar Isra'ila ta bi bayan su in har da gaske take ta kira su da 'yan ta'adda. To amma bata yi ba, sai ta fi kan gwamnati wacce take ƙoƙari ta samar da aminci a cikin ƙasar. To da wannan ne nake ganin wato Al Jazeera tana so ta yi martani ne ga Jerusalem Post wacce ta gabatar da wancan nata bincike, wanda yake nuna ƙarar cewa ta wa gwamnatin ƙasar aiki ne na yin shimfiɗa ga Isra'ila ɗin wajen ta yaƙi Sudan.
A ce muna gudu da iyalanmu, muna ganin bindiga ana mana faɗe da 'ya'yanmu da matanmu. Wallahi gara mu rinka cin abinci sau ɗaya a yini. Yafi. Ya kamata mu gane, mu san me ya kamata mu yi addu'a, mu dage. Ga ƙasashe su Libya, su Suriya, su Iraki, su Zayar, duk sun zame mana. Fa atabiru ya ulil absar. Mu shiga hankali, kada wani ya ziga mu mu yi faɗa, kada wani ya ziga mu mu yi tashin hankali. Mu zauna mu kwantar da hankalinmu. Sannan ɗalibai da suke Sudan, alhamdulillahi, duk da yake gwamnati ta yi nawa, ta yi nawa, wanda duk ƙasashen duniya sanda suka ƙwace kusan 80% na ƙasashe, raunanan ƙasashe masu Djibouti, su Somaliya ma da suke yaƙi, sanda suka kwashe ɗalibansu, mu sai daga ƙarshe. Sai jiya, kuma jiya aka kwashi, shekaran jiya aka kwashi ɗalibai mota 15, aka je Sahara aka zauna, aka zube su, ba a ba bus ɗin kuɗi ba. To dai yau mun ji labari an kai kuɗin an tafi da su. Me yasa ake ta wannan delay ɗin? Duka fa abin da ake nema a lokacin bus 40 ta kwaso su shine 1,200,000 dala. Kowace bus 30,000 take nema na dala. Amma 1,200,000 a Najeriya, Wai aka yi wajen sati 2, kwana 10 ana process ya za ta fito. Ɗalibai suna can cikin bala'i, suna cikin yunwa, ya za ta fito? Wanda duk wani ɗan takarar gwamna na PDP ko na APC, kowane ne, in dai ba irin jam'iyyar nan ba 'yan cika cika layi, in dai jam'iyya mai rai ce, wallahi ba wani wanda ya kashe sama da miliyan 500 a takararsa ta gwamna. Shugabannin ƙasar nan ko kuɗin da suka kashe Allah kaɗai ya sani. 'Yan takarar na gaske, ba 'yan takakara ba, 'yan takarar na gaske wanda suke so su ci, miliyoyi nawa suka kashe? Masu kuɗin mu ina suke? Su Dangote, su Buwa, su sauransu da dukkan su gasu nan, su Mangal, su wane ne, duk ina suke da ba za su ba da wannan kuɗin ba? Nan ɗaliban nan an fito da su, an zo da su, kuma gwamnati ta sanya za ta yi ta zuba su a jami'a, don wani ya shekara 6. Yanzu wasu da muka yi waya da su a Khartoum, a final year semester su ta ƙarshe suke a pharmacy da medicine. To in ya dawo Najeriya kuma ta ina zai fara? Ya gama semester 7, saura semester 1 ya taho. In ka ƙyale shi zai fara daga farko, saura semester 1 ya gama. Kaga nan ma sai mun tsaya mun tara su, mun shigar da su jami'o'i, sun ƙarasa karatunsu, don su kansu zama mai mana liability. Kuma wannan yake nuna wajibi ne a ƙara yawan jami'o'i a ƙasanmu. Ba wani dalilin da sai mun fita waje karatu. A ƙara yawansu, kuma malaman su ma su sassauta, domin karatun waje ya fi sauƙi. In ka je nan yajin aiki ka shekara 8 ba a gama ba, ya kamata malaman jami'a su ji tsoron Allah. Tunda mutanen nan da suka hau shugabanni ba su ganin su. Talakawa ne kawai muke ta cutar kanmu, su ƴaƴansu duk suna waje. Ku yi haƙuri da ɗan abin da ake baku, ku ci gaba da renon talakawa, mu yi ta addu'a har Allah ya kawo mana masu hankali su fi yawa a gwamnati. In masu hankali suka fi yawa a gwamnati, duk ba za a shiga wannan matsalar. Babban matsalar mu marasa hankali da tunani su suka fi yawa a shugabannin. To duk ranar da muka samu 60% masu manufa ne, masu kishi ne, su ne shugabanni, to za mu samu canji. Kuma muna fata da addu'o'inmu da ƙoƙarinmu da wayewanmu a siyasa shi zai jawo wannan. Mu jare tuƙuru na addu'a, sannan mu dage tuƙuru na gyara harkokin siyasar namu. A zo a sa criteria a siyasar nan. Wannan wata irin ƙasa ce Najeriya? Malam, primary school teacher in za a ɗauka yana da criteria, wai sai ya yi NCE za a ɗauke shi primary teacher. Amma gwamna wai a ƙa'ida in ya gama secondary wai a ɗauke shi. Primary teacher an sa criteria, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, amma gwamna da shugaban ƙasa da wane ne babu criteria. In ka gama secondary kawai kai. Wannan wata irin ƙasa ce? In har an sa mai teaching primary sai yana da NCE za a ɗauke shi, ya kamata duk ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar sanata ko gwamna sai yana da digiri, kuma sai ya kawo takarda na dattijai guda 10 wanda suka yarda mutumin kirki ne. Sai an bi record ɗinsa wajen aikinsa tun da yake aiki civil servant, an duba file ɗinsa, query nawa ya samu, ko an taɓa samun sa, da an samu almundahana a yi disqualify ɗinsa. Haka ya kamata ya zama criterion mu na fitar da shugabanni. In muka yi haka sai mu fitar da mutanen dama. Amma me criteria? Yanzu criteria fitar da shugaba a Najeriya ɗaya ce kawai: kana da kuɗi. Da ka zo za a ce gwamna kake nema, biliyan nawa gare ka? Ina da biliyan 3. Eh, za a tirza da kai ka fara fasta. Shikenan, criteria kenan. Ta ina ka samu ta? Dan 419 ne kai, dan sai da koken ne kai, dan wanki ne kai, azzalumin kuɗin gwamnati ne kai, ba wanda ya sani. Allah ka kawo mana canji a wannan tsarin. Allah ka kawo mana canji a wannan tsarin. Allah ka kawo mana canji mai amfani a wannan tsarin. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka gyara tunanin shugabanninmu da al'ummanmu. Allah ka gyara tunanin talakawanmu. Allah ka sa mu zama masu da'a, masu biyayya, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda yake so ya rikita mana Najeriya, Allah ka rikita shi. Allah, duk wanda yake so mu shiga tashin hankali, ya Ubangiji madaukakin sarki, ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu damana mai albarka, ka bunƙasa arzikin mu. Ubangiji madaukakin sarki, ka kawo mana ɗauki. Allah madaukakin sarki, ka ba da zaman lafiya a Sudan. Ya Allah, duk wanda yake ci nasararsa a yaƙin da ake, nasarar addini ne da Sudan, ya Allah ka bashi nasara. Duk wanda Nasararsa cutar musulunci ne da musulmi a Sudan, ya Allah kada ka bashi nasara. Allah ka taimaki bayinka na gari. Ubangiji madaukakin sarki ka kawo mana ɗauki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.